Ta ce, "Malama, wani abu ne ya ɗaure min kai. Ranar Juma'a aka kawo min amarya, kuma budurwa ce, a ƙa'ida kwana 7 za ta yi. Tun da aka kawo ta ni nake mata girki, in kai musu, in haɗa musu breakfast, in ɗora ruwan zafi, in ce musu ruwa yayi, komai in ne mata daidai gwargwado, ba don komai ba don Allah, domin samun nutsuwar mijina. Saboda ni ma bai tauye ni ba, bai shiga haƙƙina ba, mun zauna lafiya." Ta ce abin mamaki, ran Juma'a nan ne shirin karɓar mai gidana, ranar zai dawo ɗakina, amma kawai sai na je shi shiru, bai dawo ba. Gidan ɓangare biyu ne. Sai da safe ya zo ya gaishe ni kamar yadda ya saba, yau ma bai dawo ba. A taƙaice Juma'a, kin ga Asabar, yau Lahadi, yau kwanansa 9 kenan, har yau hagu bai dawo ɗakina ba, bai ce min komai ba. Shine yanzu da safe da ya shigo Juma'a muka gaisa, sai yake cewa, "Uwar gida, ba kya cigiya ta?" Na ce masa, "Ai yau, ai tun ran Juma'a ya kamata ka dawo, na zura maka ido ne, daɗin amarci ya maka." Sai cewa wai a'a, ai shi sai ya wata ɗaya zai dawo. Kawai ya yanke hukunci ba zai dawo ba sai ya wata ɗaya. Shine bai tambaye ni izini ba, bai nemi alfarma ba, haka kawai ya ce sai ya wata ɗaya. Na ce, "Wata ɗaya za ka yi?" Ce na ce, "To ba damuwa, Allah ya bada sa'a. Ko baki bari na bane?" Ta ce ai daɗin da na ce masa, ai daɗin da na ƙara kwanaki ba tambaya ta kai ba. Saboda haka da ka ƙara kwanaki ka, saboda haka yanzu ma abin da ka ga dama ka yi. Ya ce to shi wata ɗaya zai, ya zan yi, malam?